Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taɓa Ka Lashe. Shirin Taɓa Ka Lashe kamar ko da yaushe shiri ne da zai ke wato ainihin kawo muku mawaƙa da suka shahara, ko in ce gogaggun mawaƙa, da kuma waɗanda ma a da kun ji su, kun ji kuma sun yi shiru, da dalilan da ya sa ma kuka ji suka yi shiru. Shirin Taɓa Ka Lashe bai tsaya a nan ba. Zai dinga kawo muku wato ainihin shirye-shirye irin na barkwanci inda za mu ke tattauna waɗannan matsalolin da suke damunmu yau da gobe domin samar da mafita. A yau ma shirin Taɓa Ka Lashe ya samu wato ainihin damar kawo muku wani rusheshen mawaƙi wanda an jima ana gwagwarmaya, an jima ana bugawa da shi a cikin wannan masana'anta ta waƙa. Wato idan ana maganan ma gwagwarmayar da ya za a iya cewa ya shiga hip hop, ya leƙa nana, ya yi waye, duk wani abubuwa da ka sani gayan nan fa an yi da shi. To amma za ku ji daga bakinsa, amma kamun mu kai ga wato ainihin gabatar muku da tauraron namu, zan so ku dakace mu. To masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na alkawarta muku cewa a yau muna tare da wato wani, ba zan ce mawaƙi ba, zan ce wani ɗan gwagwarmaya a harkan waƙa wanda an jima ana gwagwarmaya da shi. Aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Da farko dai, salamu alaikum, Hafiz CK. CK, a gurguje zan so ka gabatar ma masu kallo da kanka.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare. Sunana Hafiz CK, aka Cikar Kamala, aka Ratata.
To ita Ratata ɗin da me take nufi?
Ai ka san mu inda muka taso al'adar mu ce sai da kafiya. Saboda a hasashen da muka yi kamar ta tafi sauƙin koyon kafiya.
Allah ko?
Allah, to shi yasa kamar tafiya muke gani.
Gaskiya ne.
Ai da ta da tun To shi yasa a lokacin da muke duba waƙoƙin mu kawai kafiyar ta ne kawai sai ya.
A ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Daga baya kuma ake caccanjawa haka. To ka ji yadda
Gaskiya ne. To daga nan ne Ratata ɗin ta shiga. To masha Allah, CK, kai dai ba baƙo ba ne zan ce a harkan waƙa.
Gaskiya ne.
Kusan in ce a Kano, a arewacin Najeriya, ka yi gwagwarmaya. Saboda na ganka da wasu mawaƙa wanda ba ma yi tunanin kun taɓa ma wani abu ya taɓa haɗa ku ba. An bani mantawa, akwai wani lokaci da na ga hotonka, ina ga ɗan dawowa ma da shi kai, hotonka da kai da ya sunan wannan mawaƙin, Ali Jita, da wasu ma dai.
Billy O.
Yawwa.
Da Adamu.
To ka gani, wanda ko aka gan shi da waɗannan mutanen a wannan lokacin, to aka za a iya cewa dai ai an daɗe ana gogawa.
Gaskiya.
Yanzu kamar shekara nawa aka ɗiba ana gogayya a harkar nan?
Gaskiya dai kawai dai zan ɗinke ma daga dai lokacin dai da muka shiga cikin mawaƙa dai aka san mu muka san su dai. Zai wuce a around 2005 ba. Yes, 2005.
Shekara 2005.
Da biyar ba.
Na'am.
Saboda a lokacin daga wannan lokacin ne sai muka ɗan haɗu ana zuwa Wafi. Sai muka haɗa irin su Billy O, su Buzo. Sai aka yi deciding.
Ina zuwa Wafi lokacin irin su British Council.
Ba, lokacin.
Na'am.
Nan ƙofar Nasarawa.
Nasarawa, gaskiya ne.
Daga lokacin aka fara tattaunawa za a zo a yi wani organization, hip hop organization. To shine an zo an yi shi, an fara 2007 zuwa 8. To nasarar da aka samu a 2008 ma muka yi releasing wani album.
Na'am, wanda kuka yi haɗaka kenan.
Haɗaka, eh.
Na'am.
Don ina jin a lokacin duk wanda yake hip hop, duk wanda yake hip hop babu wanda babu shi a cikin wannan.
Na'am, na'am.
Kaga akwai waɗanda yanzu ma ba sa ƙasa kamar irin su Zero.
Ziriums, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Hausawa ba.
Eh, ƙwarai.
A lokacin.
Ka yi magana kan wannan haɗaka, na san abu ne da ya jima. Kuma kar masu kallon mu su yi tunanin a'a ko faɗa kake ko kawai tatsuniya ne. Zan so ka wato ainihin ɗan Tuno ko baitinka ko kuma amshin wannan waƙa da kuka yi na haɗaka.
Ba zan iya tuna chorus ɗin ba saboda babu ni a cikin chorus ɗin. Ina jin Buzo da K-Boys su suka yi chorus Eh, ni ina cewa ilimi a rayuwa shine gaba, malamai ku za ku zam ja gaba.
Chorus ɗin, na'am.
Irin dai haka.
Haka, eh, na'am.
Ka san da yake ma ni in banda ma shekara ɗaya baya ma da Dalle na taɓa ji ya ɗan sako abun. Na manta.
Ka manta da Allah sarki.
waƙar yake. Na manta kwata-kwata.
Allah sarki.
Akwai wani group da aka buɗe, kana ciki, kai ma na ganka a ciki, na Arewa Hip Hop Star ɗin nan.
Arewa Kwarai da gaske.
Aka sassako mutane wanda duk ma an manta juna wasu ma, To shine ashe shi Dalle yana da duk wannan ayyukan.
Wasu an manta da su, ƙwarai da gaske. Ayyukan, Allah sarki.
Sai ɗan tutturo su haka. Da duk wasu waƙoƙin ma duk da muka yi batar da su haka.
A wannan lokacin.
Yawwa, a
To, duba da gani cewa ka yi wannan gwagwarmaya, na san cewa a Hafiz CK a yanzu idan aka ce mai waƙa, ba a buƙata a yi maka dogon bayani cewa ga abin da ake buƙata ko kuma ga abin da ake nufi, ko ba haka ba? Saboda haka masu kallon mu har yanzu ba su san waye Hafiz ba, wanda ba su sani ba. Ina so Hafiz ya ɗan wato ainihin zubo min wasu baituka wanda ya yi wato tanaje su wa rana irin wannan.
Ok, to.
Kamun dai ka fara zub da baitin nan, bari mu fara da ya ike da suna. Ka san shirin namu da aka ce Taɓa Ka Lashe. To bari a fara taɓa wannan, in ya so sai a ba wa masu kallo su masu ɗan samu su ya ike da suna lashe. To bismillah, ka san an ce mawaƙi sai da shayi.
To.
Amma wannan shayin da kake gani, ko da yake baran cika baki ba, ka ɗan fara taɓawa tukun. In ka taɓa za ka ba mu labari.
Haka aka yi?
To, kamun ka fara waƙar nan zan so in ma tambaya akan shayin nan.
Ok.
Menene kai tsaye za ka iya tunanin cewa za ka iya zaƙulowa ka ce eh akwai shi a cikin shayin nan?
Kaga akwai na'ana.
Na'am.
Akwai zuma.
To masha Allah. To bari mu je kai tsaye ga wannan waƙa, ko in ce ga wannan ɗan gajeren zubar bakan da za ka yi mana. Ka shirya?
Na shirya.
Masu kallo mun shirya, ku zo mu ji.
Ok, to. In ka iya, ka iya, Hafiz bana magiya, ka ji plus da kafiya, sarki sai sarauniya, ka ja da ni ka sha wuya, ka sha zuba da kafiya, Hafiz like fire, canja kala nake ba sai ka ce wahainiya, yau na zan bala'i, ga masu san ne ƙara'i, sallah ba ta wuce ni, asuba isha'i, dukan muna yi jam'i, arewa ina ka ta'i, wanka sai da ma'i, ka ji rap hardcore, yaro kar ka zam soko, zo na baka sako, ina son bako, bani son mai mako, ina son mai maiko. Lokacin
Wow. Ya yi haka, ya yi haka.
To shikenan.
Wato, so da dama wasu sukan ga cewa ku da kuke waƙar rap kawai waƙa kuke yi ko ta rashin ɗa'a ko waye waye. To amma kuma sai da ji a kalamanka har da wani ya ike da suna ƙara'i Kamar sallar isha'i.
Ina son baƙo ba. Eh mana. Eh mana, ai kaga sako ne, zaka ji abin kamar wani iri, kaga abu wani iri kala kala, amma zaka ji wanka sai da ma'i, ruwa ne ka gani ma'i ko?
Akwai saƙon da Ma'i, Eh.
Eh, kuma ba mu wuce a sallah, ba mu bari ta ƙara'i asuba da isha'i.
Isha'i.
Saboda ai waɗannan sallolin guda biyu, ai munafiki suna mai wahala.
Gaskiya ne.
To shi yasa na kawo su a ciki. Kuma ce ina son baƙo.
Gaskiya ne.
Amma ba ni son mai mako. Amma ina son mai mako.
Mai mako.
Eh, na ce lokacin suka ka mun sha ruwa a ƙoƙo.
To, masha Allah.
Lokacin mu ne mu sha milk da koko.
Da koko.
Eh mana.
CK, wato akwai fasaha a cikin al'amarinku. Sai dai a yanzu an zo wani zamani wanda zan ce kusan waƙoƙin yawanci kamar ta ɗan bambanta da naku. Ko yaya za ka kwatanta abin da yanzu yaran nan, ko in ce masu tasowa, suke yi da abin da ku kuka yi a baya?
Eh, ka gane ne ko? Mu san da muka yi, mu yanzu aikin muka yi musu kawai. Sanda lokacin da muke, ai mu zagin mu ake yi kawai.
Gaskiya ne.
Gani ake waɗanda suka ɗan samu tasgado a wajen tarbiyya shine. Amma yanzu za ka samu ma wani a gidansu ma ake sponsoring ɗinsa.
Gaskiya ne.
To shine za ka ga yanzu mu abin da muke yi, za ka ga akwai saƙonni sosai. Amma yanzu su kuma da audience ɗin da suke sauraro, kawai suna ɗan son su ji abu haka irin na wasa-wasa. To.
To shine za ka ga abin kawai wanda zai saurin shiga bakin mutane Shi kawai ake yi.
Shi ake badawa.
To sai ka ga yanzu abin ya fi tafiya ba irin da ba.
Da ba.
To shi yasa yanzu daga cikin irin waɗanda ba su ɗan yi step back ba, za ka ga suna ɗan kwatanta irin wannan abin haka.
Gaskiya ne. To, CK, mu koma ga yadda kuka ɗan yi gwagwarmaya kuma kuka haɗu da mutane da yawa. Akwai wanda a wannan lokacin su ma suna, za a ce ba a san su ba, ba a ji su ba. Yanzu kuma ana jin su, ana kuma yi da su. Yaya amma ma'amalar ku da su yanzu haka, irin a yanzu sukan iya kiran ku kamar daɗin da yadda ake cewa iya wane da wane ku zo a haɗu a yi haɗaka a yi waƙa, sukan yi hakan har yanzu, ko kuma a'a, tunda yanzu sun kai mataki na wani abu, suna ganin cewa a ai ku ba za su ja ku a jiki ba, ya abin yake?
Eh, to bari ɗan koma baya. Ka san abin matsala kusan mu muka ba kan matsala. Actually, sanda muka fara music, ba wai mun fara yin shi bane ba saboda business.
To, na'am.
Sha'awa ne kawai abin yake ba mu. Muna son abun kuma muna da baiwar yin abun.
Yin abun.
Ka gane? To shine matsalar da muka samu. To daga abin ya fara tafiya, za a ga wani ya ɗan koma, ya haƙura, ya yi, ya yi, ya gaji, ba a ji shi ba kuma.
Ba a ji shi ba.
Kawai sai ya haƙura.
Sai ya haƙura.
Sai ya koma. To amma a yanzu maganar tambayar da kai, ya mu'amalar take kasancewa? To yanzu duniya, ba ma iya nan arewa ba, duniya gaba ɗaya kusan jari hujja ne.
Gaskiya ne.
Eh, ba kuri zan ba. Ni ina da businesses daban-daban. Eh, ina samun kuɗi sosai.
Gaskiya ne.
Wani ma yana kira na ya gaishe da ni kawai a yi mu'amala ko ba ta music ba. Amma akwai abokaina da suke mun complain, za su kira wani ko ya ce zan kira ka daga baya, kuma ba zai kira ba. Sakamakon ya san cewa yanzu ba shi da wani abu, kuma ba a jin shi, kuma yana tunanin shi yanzu zai iya tafiyarsa shi kaɗai.
Gaskiya ne.
To wannan shine dai matsalar da ake fuskanta. Amma ni dai ban samu wannan matsalar daga wajen mutane ba. Saboda a yanzu ka gani na ɗan yi shiru da music. Shi ya sa ma gaba ɗaya na yi missing ɗin wasu waƙoƙi na. Dan ni yanzu irin kamar wanda na ɗora Audiomack, akwai waɗanda na neme su ma na rasa, ban san ya aka yi ba.
Gaskiya ne.
To sai dai irin wanda wasu nake da su haka a wajen mutane, a haka nake tattara su.
Tattara su. To, kamun ka ci gaba da wannan wato ainihin jawabi, masu kallo, ba za mu cika ku da surutu ba, za mu je mu ɗauki ɗaya daga cikin abubuwan da ka kawo mana domin mu saurara mu ji irin baiwa da basira da Allah ya yi wa Hafiz CK. Idan kun shirya, masu kallo, ku biyo mu domin mu je mu wato ainihin saurari Hafiz CK.
Bana shakka, gari ko babu iska, ku bani zana je a haka inda ana samu. Kun san lokaci guda ba a dama kamu. Da rarrafe na fara, yau ga na hadda gemu. Idan rabo naka ne, ka fi ƙarfin samu. Dogaro da Allah jari idan ka tashi ka nema. Yanzu na girma, ku bambanta raba da lema. Yaro ka farka, zama na mata ne, Allah sa ka gane. Ka duba mazaje yadda suke farfasa dutse, wani faskare yake hannunsa har da sartse. Kai na zo a zamani, nema ya fito da ni, ƙarya kuke kuka da ni, ni gwani babu mai ja da ni. Hustling daga nan har Isra'ila, matsala wahala, matsala wahala, ba sa ni kasala, ba sa ni kasala ha. Nema. Every day I'm hustling, rich forever. Aha. Yawwa. Wai suka ce ba zan iya ba, my plus ya zamto musu guba. Yanzu na shiga gaba, shine suke ta gaba. Hey look, I'ma tell you like this. If you in school, nigga, stay in school. If you get a job, stay at work. I'ma keep my hustle 100%. I feel myself like nuclear. I can blast everywhere. Yara ku bi ni ku karu, ko ku yi tafiya irin na kunkuru. Yan bakin ciki da su nake kujeru. I'm a living every day, no time for off. January to December, asalin alkalami gamba. Tabbas idan ina raye, my people, babu wanda zai hawaye.
A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na boye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
So masu kallon mu, kun wato ainihin kalli wannan waka ta Nema, inda a cikin bidiyon wannan wakan ya nuna sana'o'i da dama, kuma ana magana ne akan nema. Sai na ga kamar yanzu an fi son fa waƙoƙi na maƙiya, wane ne, wane ne. To amma kai menene ya ja hankalinka ma ka wato ainihin halicci wannan waka na?
Ai kaga kamar yadda na faɗa ma a baya. To da yake ni daman ka san ai shi hip hop ɗin is a culture. Kuma tun Eh, kuma tun sanda ya taso, sanda irin su Black American suka fara yi, misali, za ka ga waƙoƙi ne na freedom, ka gane, freedom.
Wato al'ada ne. Na neman 'yanci.
Yawwa, eh. To shi yasa abinda nan ma aka fara yi, za ka ga da irin wannan abubuwan ne ake yi.
Ake yi a Tunda 'yancin ya samu.
To daga baya ne yanzu ma da hip hop ɗin Yawwa, eh, da hip hop ɗin ta lalace, za ka ga ko a America ma.
Wato lalacewa.
Ta lalace. A America ma za ka gani ana rap ɗin da ake, za ka ga ai ba rap bane ba.
Gaskiya ne.
Kawai solo ne ake yi. Wallahi tallahi na gaya ma.
To yanzu bari ma da tambaya, ka ce ba rap ake ba, solo ake. Yanzu kaman a Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya, su waye za ka iya kwatantawa da cewa yanzu fa solo suke ba rap suke ba?
A wasu za su ji haushi. Allah, amma duk an riga an lalace an koma haka.
To gaskiya
Ai mun yi hira da Professor Abdalla Uba Adamu, ai ka sani ai. Saboda Professor Abdalla Adamu shine kamar uban mu a wannan harka.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da two times yana kawo mana Turawa suka zo suka yi documentary a kanmu. Akwai lokacin da suka zo shekara, sun zo 2009, sannan kuma sun zo ina tunanin wajen 2015, yes, 2015 wasu sun zo. Ai mun yi magana da su, su sun ji yadda flows ɗin mu yake tafiya.
Sun san
Amma yanzu in ka ji irin waƙoƙi na 'yan baya baya za ka gani ma na kauce hanya ne ma.
ba irin naku bane. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh mana.
So a gurguje, zan ce a arewacin Najeriya, domin arewa muke yi wa, wane ne, zaɓa mana mutum biyu wanda kake ganin cewa ka yadda suna bada, suna dukan abin inda ake so.
Eh, kaga Morel?
Na'am.
Ai ka gama. Saboda kaga zai ma hardcore, zai ma kuma drill. Ka gane ko?
To bayan Morel sai wa?
Eh, akwai Classic.
Classic. To yanzu a ce ga Classic, ga Morel, ga Hafiz CK. Kana tunanin idan let's say aka kulla kofa da Hafiz CK da Classic da Morel, kana tunanin za ka iya sakin jiki ka yi waka wanda za ku gwabza a ji cewa eh, Hafiz ma fa bala'i ne, shi ma ya zub da kalamai, kana tunanin za ka iya?
Kai shaida ne, mu fa ba 'yan dagiya ba ne, abin a jinin mu yake fa.
Gaskiya ne.
Kawai dai mun ajiye ne, yanzu ne abin ya ga kamata fa mu dawo, saboda akwai masu ɗan yada mana magana. Kuma yanzu za mu koma za mu ringa taɓa rap ɗin, za mu taɓa kuma afro ɗin, ka gane?
Za a taɓa ko ina kenan.
Eh mana, Musamman ma waƙa afro da ya fi daɗi, Sai ka yi rubutu ba.
Komai sauƙi, gaskiya ne. To duba da yanayin lokaci, zan maka wasu tambayoyi guda biyu wanda ina ga daga su shine ƙarshen wannan wato gaban. Karin magana ne guda biyu. Aka ce ciki da gaskiya.
Wuƙa baya huda shi.
Gaskiya ne. Wow. Aka ce zo ka ci tuwo.
Eh, ya ka bani gudu.
To, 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 masha Allah. Masu kallon mu, ya ce ya ba ku dama ku comment section ku zo ku rubuta mana wato ƙarashen wannan wato karin magana. Zo ka ci tuwo. Ya ce an ba da gudu. To masu kallon mu, duka duka a daidai wannan gaba, ni naku Muhammad Zahid zan ce za mu haɗa ku da wato ainihin majalisar Taɓa Ka Lashe.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere i ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.